Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yau ma Dr. Asiya ta yi matuƙar ƙoƙari wajen ƙara gyara auren da ke tsakanin Maryam da kuma Al'amin Mai Nasara, inda a yanzu haka mahaifiyar Maryam ta ƙara birkicewa a karo na biyu, inda ta garzaya domin ta sanar da hukuma da jami'an tsaro domin su zo su karɓi 'yarsu 'yarta a hannun Al'amin Mai Nasara, inda babu shakka inda ta shiga police station da kuma DSS da kuma sauran jami'ai, inda take tunanin cewa kai, wannan Al'amin Mai Nasara ba za a iya ƙwatar Maryam a hannunsa ba, ba tare da 'yan sanda ba ko kuma 'yan fashi ma kad, inda mahaifiyar Maryam ta shiga ta fita ganin yadda za a yi ta samu 'yan fashi waɗanda za su kai wa Al'amin ziyara domin su sace wannan Maryam domin su kai ta gida. A wannan hali tana cikin wannan hali, Yaya Mujahid ya shigo ya riske ta, inda babu shakka haɗuwarsu da Yaya Mujahid ke da wuya. Yaya Mujahid ya kai ta wajen jami'an tsaro domin su ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin yadda za a yi su rabu da Maryam. Wannan abu ya yi matuƙar bawa Dr. Asiya rai a duk lokacin da ta riski cewa Yaya Mujahid da shi aka haɗa baki domin a raba su. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Duniyar Labarai. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin mu kawo ma cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai. To a yanzu haka dai za mu ɗora da sharshinmu kai tsaye, inda Al'amin yana cikin wani hali, halin ko in kula, inda a dame yake yayin da ya kai wa mahaifiyar Maryam ziyara domin su ƙara tattaunawa wajen ganin yadda za a yi a bar wannan magana, inda mahaifiyar Maryam ta yi Allah ta dare ta ce ita fa ba ta san wannan zance ba, ita kawai abin da ta sani kawai Mai Nasara ya saka mai ya saki 'yarta, shi ne kawai abin da za ta iya gani kuma ta shiru. Inda a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon rahoton, inda Maryam ta yi matuƙar jinjinawa Dr. Asiya ganin ƙoƙarin da Dr. Asiya take yi a wajen Mai Nasara domin kada a rabu da ita. To mai sauraro, da haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharhi namu na ranar yau, inda muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da liking da kuma subscribe da comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku.